إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار, أعاذني الله وإياكم منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Laraba, 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da ranar 18 ga watan biyu miladiya 2026. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman. Da farko muna ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin sarki wadda ya tsawaita rayuwarmu ya riskar da mu wannan wata mai albarka, wadda malamai suke cewa yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah yake yi wa bawa, Allah ya tsawaita rayuwar bawa ya riskar da shi watan Ramadana. Duk wadda Allah ya tsawaita rayuwarsa ya riskar da shi watan Ramadana, Allah ya masa komai. Tamkar kai ne aka kama hannunka aka kawo ka kofan wani sito mai cike da daloli, aka ce shiga ka ɗibi abin da kake so. In ka yi ƙoƙari za ka ɗiba da yawa, in ka yi sakaci daga bakin gate ma da a buge ka ba tare da ka samu komai ba. Kun ga wannan wata ne da Ubangiji ta'ala yake ninnin kalada ga bayansa, wata ne na rahama, wata ne da Allah yake yanta bayi daga wuta zuwa aljanna. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Ibnul Jauzi, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin littafinsa a Tafsira ya ce, tallahi na rantse da Allah, lauqila li ahli alquburi tamannau, da za a ce ma waɗanda suke cikin kaburbura ku buraci wani abu a duniyan nan, ya ce la tamannau yawman min Ramadan, da sun yi burin ina ma da Allah ya rayar da su yini ɗaya na watan Ramadana. Waɗanda suke kwanci a makabartanmu na Dungulbi, da Ubangiji ta'ala zai ce burin me kuke da shi a duniya, da za su yi burin ina ma da Allah ya rayar da su yini ƙwaya ɗaya na Ramadana. Kai da Allah ya baka dama, kar ka yi wasa da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, kar ka yi sakaci wajen aikata ayyuka na alkhairi. Shekarar da ta wuce, wannan azumin da muka yi, mun yi da bayan Allah masu tarin yawa wanda wannan shekaran ba sa raye, suna kaburbura. Idan cikin manyan malamai ne, mun rasa babban malami Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa da gafara. Mun rasa irin su Sheikh Habibu Yahaya Kaura kwana-kwanan nan, mun rasa irin su Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, mun rasa irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk muna addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama.
In ɓangaren masu mulki ne, mun rasa marigayi Janar Muhammadu Buhari. In ɓangaren attajirai ne, mun rasa irinsu Alhaji Aminu Ɗantata da sauran ire-irensu, wadda shekarar da ta wuce suna raye, tare da su muka yi azumi, amma wannan shekarar ta zo Allah bai ba su wannan daman ba, ba sa raye. Wasu kuma suna rayan amma ba za su iya azumin ba saboda rashin lafiya ya cin musu, jiki ya yi nauyi, ba za su iya yin azumin ba. Kai da Allah ya baka dama, sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damanka wajen aikata ayyuka na alkhairi kafin wannan daman ta kubuce gare ka. Abinda malamai suke cewa, muƙaddara wannan Ramadanar da muka shiga ita ce ta ƙarshe a rayuwarmu. In muka ƙaddara hakan, dai ingiza mu wajen aikata ayyuka na alkhairi, hakan dai ƙara zaburar da mu wajen aikata ayyuka na alkhairi. Mu ƙara himma da ƙoƙari wajen aikata ayyuka na alkhairi. Mu ƙaddara wannan ita ce Ramadaninmu ta ƙarshe, hakan dai zaburar da mu. Kuma wallahi in wannan bata zama na ƙarshe ba, na ƙarshen ma tana nan tafi. Allah kuwa ba ga salloli guda biyar ba? Ba malamai sukan ce duk sallar da ka tashi ka kaddara ita ce ta ƙarshe a rayuwarka ba? Wata ran da a waye gari kayi azahar kana jiran la'asar mutuwa ta zo, ko kayi la'asar kana jiran magariba mutuwa ta zo, ko kayi magariba kana jiran isha, ko kayi isha kana jiran asubahi, ko kayi asubahi kana jiran azahar. A dai wannan tsakanin ne. To wannan ma in ka kaddara ita ce ta ƙarshe a rayuwarka, hakan dai zaburar da kai wajen ƙara aikata ayyuka na alkhairi. Dukkanmu yana da kyau kowannenmu ya zauna ya yi takhaɗi, shine plan, tsari, yadda zan ribaci waɗannan awanni na watan Ramadana. Awannin rana ya zan yi ribace su, awannin dare ya zan yi ribace su. Idan ka tsara ayyukan da za ka yi, yadda za ka ribace su, to wannan zai sa ka samu dama wajen aikata ayyuka na alkhairi. Ababen da ka saba kafin Ramadana, ƙila dan hau Facebook in yi awa 2 ina chatting, ka rage. Ƙila dan hau WhatsApp in yi awa 1 ina chatting, ka rage. Ƙila dan hau Instagram in yi kaza, kai iya ƙoƙari ka rage. Wannan lokaci ne na musamman, dama ce ta musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ka yi amfani da wannan daman kamin wannan dama ta kubuce. Na biyu, ina ƙara jan hankalinmu, wannan wata wata ne na Alƙur'ani mai girma. Allah ya mana baiwa a ƙasarmu Najeriya, ta ko ta ina ka bi ka ji ana ta gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ka ji an tura malamai 2,100 kaza sun tafi gari-gari da ƙasashe mabambanta, duk dan aje a karanta littafin Allah, a faɗakar da al'umma su fahimci mai Allah ya ce a yi, menene Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a bari. To lallai mu ma mu rinka yawan karanta Alƙur'ani mai girma. Idan izu 5 na iya, in matsanta ma kaina kullum sai na karanta izu 5 ɗin nan. Ƙila ba a lokaci guda ba, don iya ce bayan asubahi izu kaza, bayan azahar izu kaza, bayan la'asar izu kaza, bayan lokaci kaza zuwa kaza. In ka samu kwanaki 12 ka yi izu biyar biyar so 12, ka yi izu 60 insha Allah kai ma. Da haka Alkur'ani mai girma mu ba shi muhimmanci. Abu na biyu, mu ba masalloli na nafilfili muhimmanci, musamman nafilar rana. Ba a son dogayen surori, an fi son yawan raka'o'i. Ai mun sha karanta hadisin sahabin da manzon Allah ya ce masa sal, tambayi duk abin da kake so. Ya ce abin da nake so in dace ga ni ga ka aljanna. Annabi ya ce banda wannan babu wani? Ya ce su kaɗai ne. Sai annabi ya ce fa inni ala nafsika bi kasarati sujud, ka taimake ni a karan kanka da yawan sujjada. Kuma kun san hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan bawa ya tsaya zai yi sallah, sai a zo da zunubansa gaba ɗaya, wasu a ɗora a tsakar kansa, wasu a kafaɗansa na dama, wasu a kafaɗansa na haguna. Duk lokacin da ya ruku'u, annabi ya ce sai zunuban su yi ta zuba.
In yayi sujjada, zunuban sai su yi ta zuba. Ashe yin salloli ma na nafilfili da na farilla muna zubar da zunubanmu ne da bai kamata mu sakaci da shi ba. Na biyu, sallan dare da ake yi, musamman tarawihi, kai iya ƙoƙarin ka ga cewa in an fara da kai a kammala da kai. Manzon Allah ya ce man qama ma'al imami hatta sarfa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman bai tashi ba sanda liman ya idar, za a rubuta masa ladar kamar ya sallaci dare ne gaba ɗaya. Wasu mu suna kuskure, sai kaga an fara tiryan tiryan da shi, sai an zo shafa'i da wutiri sai ya koma gefe ya ce saboda zai ƙara wasu nafilfili cikin dare. Ga garanti nan annabi ya ce in ka bi liman aka idar da a rubuta ma ka sallaci dare gaba ɗaya. Malamai suka ce in ma ka bi liman aka yi har shafa'i da wutiri, ya halatta cikin dare ka tashi ka ƙara wasu nafilfili, amma abin da bai halatta ba shine ba za ka ƙara maimaita wutiri ba. Annabi ya ce ba a wutiri guda biyu a dare guda ɗaya. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Abu na gaba da danja hankalinmu cikin waɗannan kwanaki masu albarka, don girman Allah kar mu taɓa yarda ƙabbaran har ma ta tsere mana tare da liman a waɗannan salloli guda biyar. Ƙabbaran harma, kai iya ƙoƙarinka a ko'ina kake kafin a shiga sallah ya zama na kana masallaci. Sa'id bin al-Musayyib ya ce ma azzana mu'azzinu munzu 30 sana illa wa ana fil masjid. Mai kiran sallah bai taba kiran sallah ba tsawon shekara 30 face ina cikin masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aljanna yake nema, mu ma aljanna muke nema, mu ba masalla muhimmanci. Su a zamaninsu in kabbaran har ma ta tsere maka tare da liman, aka ce a daidaita sahu, liman ya ce Allahu akbar, aka yi wannan kabbaran farkon babu kai, in an idar da sallah sai an je gida an maka jaje. A zamaninsu ba su da abun amsa kowa irin namu wannan, amma saboda sun ba masallar muhimmanci, a zamaninsu agogo ma babu. Kar ya zanto kai kullun a sallah ɗala kake yi, yi ƙoƙari a rinka farawa da kai. Wannan makaranta ce muka shiga ta musamman na karantar da tsoron Allah. In ka jure salloli guda biyar a jam'i, kana riskan kabbaran harma na farko, kana riskan musamman sahun gaba, sahun gaban ma musamman ɓangaren daman liman, to insha Allah idan Ramadana ta wuce abin ya zama jiki a gare ka. Da haka yana da kyau mu iya ƙoƙari mu abu na gaba. Wannan wata ne da ake so mu yawaita kyautata ma junanmu. Malamai suka ce kowa ya kyautata ma junanmu da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, mai arziki ya ciyar cikin arzikinsa, wadda aka kuntata masa arzikin shi ma ya ciyar daga ɗan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. In kai ɗan kasuwa ne, yi amfani da wannan dama a wannan lokaci mai albarka ka sassauta ma ‘yan uwanka musulmai farashin kaya. Mun ga dai ƙasashen duniya da dama, ƙasashen Larabawa da ƙasashen arna, a lokacin bukukuwansu na Kirsimeti sukan yi discount ɗin kayayyakinsu. Ƙasashen Larabawa in Ramadana ta zo sai ka ga an ce an rage 20% ko 30%, wani ma ya ji an ce an rage 50% kuɗin kaya, ba don komai ba don a cusa ma 'yan uwa musulmai farin ciki. Ranar Juma'a tashar mu da lawan na ce musu, daga cikin abin da za ku ba da gudumawa a matsayinku na direbobi, ku rage ma fasinjoji kuɗin mota. Sai suka ce ai ba zai yiwu ba. Ne ce to kai a matsayinka na direba an maka lodin Kano, sanda ka kama hanya da fasinja sai ka rage musu 500 ka ba su, ka ce gashi nan ku sha ruwa da shi saboda Ramadana. Baka cusa musu farin ciki ba? Gwargwadon abin da kake da shi amfani da shi. Na sha gaya muku akwai goro Allah da injin markaɗe take da shi, tana niƙa ne, amma in Ramadana ya zo ba ta karɓan ko sisi. Ta ce abin da ta samu a watanni 11 Allah ya musu albarka, da watan Ramadana tana neman aljanna da shi ne. Ka kawo gero kyauta, kawo tumatir kyauta, a kawo kosai na alala kyauta. To a wannan anguwa namu akwai iyayenmu mata da yawa masu injin markaɗe. In baki ɗauke kuɗin gaba ɗaya ba, ki rage 50%. Ma'ana markaɗen da za ki karɓi ₦200, ki ce ku ba da ₦100 saboda watan Ramadana.
Hajiya Ladi mai sai da itace, kina sai da kowane kaya ₦300, ke kuma kin sara 250 ne, ki ce saboda Ramadana na haƙura da riba, kowane kaya ₦250. Mana kowane ɗaya daga cikinmu ya yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi domin ya cusa ma ɗan uwansa farin ciki a wannan wata mai albarka. Sannan abu na kusa da na ƙarshe, ya ‘yan uwa masu albarka, ba azumi kawai shine rashin ci da sha ba. A'a, ana so idan da ka yi azumi, ana so gabanka ma su yi azumi, idanunka ya yi azumi daga kallon haramu. Don yanzu za ka samu wani yana da fina-finai masu dogon zango, dama in Ramadana ya zo su suke ɗebe masa kewa, ko ba haka ba ne? Wani ma fina-finan ma suna da alaƙa da batsa, sai ya kalla mani ya fito masa, kuma sai ya zo yana fatawa wai yaya matsayin azuminsa. Ana so idanunka ya azumi daga kallon haramu, ana so bakinka ma ya azumi daga maganan ƙarya, bakinka ya azumi daga gulma, ana so gabanka su yi azumi daga cutar da mutane. Kar ka cutar da wani da hannunka, kar ka zalunci kowa. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikinmu, cikin rayuwarmu, kuma muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za mu ribaci waɗannan kwanaki masu albarka ta hanyar aikata ayyuka na alkhairi. Kuma muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan ibadoji da za mu gabatar a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya sa su zanto karɓaɓɓu ne. Marasa lafiyanmu na gida da asibitoci, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu lafiya. Babban limaminmu na wannan masallaci, muna addu'a shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, wanda an ce mun ya zo yanzu haka ma yana cikin masallacin nan. Sannan ɗaya daga sannan akwai dattawanmu na wannan masallaci, wadda duk radda na shigo masallacin nan yawanci su nake fara gani sahun gaba ta nan gefen, irin su Baba Kadi Abdulhamid. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya bashi lafiya, Ubangiji ta'ala ya bashi lafiya. Irin su makwabcinsa Alhaji Muhammadu Juli da sauran waɗanda ba sai mun ambace su ba, duk muna addu'a Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Da ƙarshe, Muhammad Abdulrashid ya ɗan tunatar da mu game da isowar sojojin Amerika jihar Bauchi ko, wanda BBC sun wallafa, Defense Headquarter ita ma ta tabbatar, ministan tsaro ya yi ƙarin bayani akan zuwan sojojin Amerika. Sun zo Najeriya, sun ma sauka airport namu na Bauchi. Su ko inna Ya'juja wa Ma'juja ne, mufsiduna fil ard ne, mabarnata ne a ban ƙasa, yana da wahala su shiga ƙasa a wanye lafiya. To dama ta samu gare mu da za mu kai kuka wajen Allah Maɗaukakin Sarki, mu gaya wa Allah, in Allah ya yarda, Allah Maɗaukakin Sarki zai kare mu daga dukkan sharrunsu. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan sojojin Amerika da suka zo, idan suna nufinmu da wani sharri ne ko makirci, Allah ka mana maganinsu. Allahumma man aradana bi sharrin farudda sharrahu alayhi. Allahumma man aradana bi makarin farudda makarahu alayhi. Allahumma man aradana bi dasisatin farudda dasisahu alayhi. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Ya ƴan uwa masu albarka, a shekarar da ta wuce muna cikin suratul Luqman. Mun shiga cikin wasiyoyi na Luqmanul Hakimi guda 10 ko 11, kamar yadda malamai suke bayani. Shi Luqmanul Hakimi, bisa ga zance mafi inganci, ba annabin Allah ba ne, salihin bawa ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi ya ba shi hikima. Hikima shine sanin gaskiya da aiki da gaskiya. Shi yasa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, Allah yana bayar da hikima ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katira. Duk wanda Allah ya bashi hikima, hakika Allah ya bashi alkhairi mai tarin yawa. Wasiyoyi na Lukumanin nan guda 10 ko 11 sun ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko ɓangaren aƙida, abu na biyu ɓangaren ibadat, abu na uku ɓangaren mu'amalat. Kasan da ka iya samun wani ahalus sunna ne a aƙida, amma ɗan bid'a ne a mu'amalat, ko ba haka ba ne?
Da ka iya samun wani a mu'amala ahalus sunna ne, da ka yi mu'amala da shi mai kyau ba zai ha'ince ka ba, amma a ɓangaren aƙida kuma ɗan bidi'a ne. So ake kazanto kai ahalus sunna ne a aƙida, kai ahalus sunna ne a ibadat, kai ahalus sunna ne a mu'amalat. Kar ya zanto kai ahalus sunna ne a ibadat ko kai ahalus sunna ne a mu'amalat, amma a kai ɗan bidi'a ne a ibadat. Kar ya zanto kai ahalus sunna ne a ibadat da mu'amalat, amma kai ɗan bidi'a ne a aqida. Ai kai babbar hasara. Shi yasa malamai suka ce in mun lura wasiyar farko ya fara da magana akan tauhidi. Ya bunayya la tushrik billahi, ya tsana karkai shirka ma Allah, domin aqida ita ce farko. Magabata wallahi kafin su koya ma 'ya'yansu haddan Qur'ani sai sun koya musu aqida, domin rashin aƙida shi ke sa mahaddacin alƙur'ani kaga yana bautan kabari, ko ba haka ba ne? Mahaddacin ƙur'ani da ga yana bautan kabari shi ke sa mahaddacin ƙur'ani kaga yana roƙon wani, amma inda yana da aƙida zai yi wannan? Shi yasa suka ce al'aqidatu awwalan, aƙida ita ce farko abin da ya kamata ka fara koyar da 'ya'yanka. Aƙida, ka karantar da su tauhidi, su san wane ne Allah, shi kaɗai ya cancanci abauta masa. Wannan shi ne abu mafi muhimmanci. Shi yasa dukkan annabawa da Allah yake aiko su da ya ce walaƙar ba asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibud dagu. Dukkan kowace al'umma mun aika musu da manzo. Farkon abin da manzannin nan suke kiran al'umma akai, bautawa Allah, a nisanci gumaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aika sahabinsa Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, ce masa yayi innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, zaka je wajen waɗansu mutane ma'abuta littafi, ya kasance farkon abin da zaka kiraye su akai tauhidi, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Da haka saboda muhimmancin tauhidi shi yasa Lukmanul Hakimi ya fara yin wa'azi ma ɗansa cewa karkai shirka ma Allah. Tunda yanzu da a wayi gari kaga mahaddacin Alkur'ani mai girma amma boka ne, yana kuma da awan sanin gaibu, saboda rashin aƙida ba shi da tauhidi. Na biyu, yayi masa wasiya akan biyayya wa iyaye. Shi kuma kyautata wa iyaye wajibi ne ba zaɓi ba ne. In ka ƙi ka yi kuma abin da ka shuka akwai ran da za ka girbe. In ka kyautata ma iyayen kai ma sai Allah ya baka ‘ya'yan da za su kyautata maka, ko baka haifa ba wallahi Allah zai tada wasu wanda za su share maka hawaye. Abin da ka shuka shi za ka girbe. Shi yasa malamai suka ce shi kyautata wa iyaye hatta waɗanda suke ba musulmai ba wajibi ne ka kyautata musu. Abinda ba za ka kyautata musu a kai ba shine abinda za ka taimake su wajen gudanar da addininsu na saban Allah. Amma bukatunsu na yau da gobe, abinci, sutura, abin sha, mu'amalarsu na yau da gobe, wannan wajibi ne a kanka ka musu ko da ba musulmai ba ne. Na uku, Lukmanul Hakimi ya yi wasiya ma ɗansa akan accountability, ƙididdigan ayyuka. Duk abin da muke aikatawa na yau da gobe, musan Allah Maɗaukakin sarki yana ganin mu, mala'iku suna rubutawa. Akwai ranar da da a zo wawudi alkitabu, za a ajiye littattafai ko littafi na ayyukan bayi. Fataral mujrimina, Allah ya ce zaka ga masu laifi mushfiqina mimma fihi, hankalinsu yana tashe dangane da abin da ke cikin littattafan ayyukansu nan. Wa yaquluna, suna ce ya wailata na mali hadal kitab, ya kaitonmu, wani irin littafi ne wannan? La yugadiru sagiratan, baya barin ƙaramin laifi, wala kabiratan ko babban laifi, illa ahsaha, face sai ya kiyaye shi. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira, mutane za su samu duk abin da suka aikata a halarce. In muna da yaƙini, mun san duk abin da muke aikatawa ana rubutawa, akwai ranar da Allah Maɗaukakin sarki dai mana hisabi. Wallahi tallahi da ɓarawo ba zai yi sata ba, da mai kisan kai ba zai yi kisan kai ba, da mai ha'inci ba zai yi ha'inci ba, wadda aka bashi wani amana da ba zai ci wannan amanan ba, zai yi iya ƙoƙari ya kiyaye. Kuma inda muna da yaƙini, Mun ɗauki wannan wasiyar cewa duk abin da muke aikatawa Allah na gani, zai mana hisabi ranar tashin kiyama, babba ne ko ƙarami, a fili ko a ɓoye, a dare ne ko a yini ka aikata. Inda muna da wannan yaƙinin, wallahi da soja ba shi da aikin yi, da ɗan sanda ba shi da aikin yi, da alƙali ma ba shi da mene, ba shi da aikin yi, da kowa zai kiyaye dokoki ne na Allah Maɗaukakin sarki. Muka zo wasiya na huɗu wadda a kanta muka tsaya wacce shekarar, shine tsaye da sallah, wanda sallah ita ce ginshikin addini, ita ce uwar ibadu gaba ɗaya. Duk wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini, wanda ya barta kuma ya bar addini. Ita ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a ranar tashin alkiyama. Kuma yana daga cikin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama dab da zai bar duniya, ciwo yayi ciwo, nauyin jiki yayi nauyin jiki, tsanani yayi tsanani, amma Annabi yana ce as-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salatu wa ma malakat aymanukum. Ku tsayi da sallah, ku tsayi da sallah, ku kyautata wa abin da daman ku ya mallaka. Waɗanda kuka mallake suna ƙarƙashin ku bayi, matanku da suke ƙarƙashin ku, ƴaƴanku da suke ƙarƙashin ku, ku kyautata musu, ku kyautata musu, ku kyautata musu. Dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai bar duniya, har malamai suka ce duk wanda ya kiyaye addini, ya kiyaye sallah, to zai kiyaye komai, hatta mu'amalarsa da jama'a ba zai ha'ince su ba. Amma in ka ga wani ya ha'ince ka, dama ya tozarta sallah. In ka ga wani ya ci amanan ka, dama ya tozarta sallah. In ka ga wani ya maka ƙarya, dama ya tozarta sallah. Saboda inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hana aikata aiki na alfasha da aiki na munkari. Ubangiji ta'ala ya mana umarni gaba ɗaya, ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da yin sallah kuma ka jure, saboda abun akwai wahala, ka jure. Allah ya ce ka jure. In an ce juriya kuma shine kai ta haƙuri yau da gobe da jibi. Karka ce jiya na yi, shekaran jiya na yi, yanzu kan na gaji ma ba zan yi ba. A'a, ka ci gaba da yi. Ana ran ma a sake tashi mana daga wannan aya, ya bunayya aqimis salata, shine wasiyar da za mu tashi yau insha Allah, wasiya ta biyar da ta shida da ta bakwai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Yayi. Ubangiji ta'ala ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, aqimis salata, ka tsayar da sallah. Mun san akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsayar da sallah. Yin sallah shine yadda aka saba yau da gobe. Tsayi da sallah kuma shine yin sallan da cika rukunanta da sharuɗanta, da gangan jikinka da zuciyarka duk su tattara guri guda. Domin galibi wasu mu yanzu gangan jikin ne a cikin masallaci, amma zuciyar tana ina? Tana waje. Ka tsaye da sallah. Wa'mur bil ma'ruf, kayi umarni da kyakkyawan aiki, wanha anil munkari, kuma kai hani dangane da aikata mummunan aiki. Sannan wasbir alama asabaka, kayi haƙuri akan duk abin da ya same ka. Inna zalika min azmil umur, lalle yin hakan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Wasiya ta biyar da ta shida ita ce umarni da kyakkyawan aiki da kuma hana aikata mummunan aiki. Wannan umarni Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu. Dole ne in mun ga ana aikata ba daidai ba, ba zuba ido zami ba. Domin in muka zuba ido, idan musibar ta zo za ta shafe ka, kamar yadda za mu karanta a hadisi. Dole in kaga ana yi ba daidai ba, ka bi matakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Man ra'a minkum munkaran, cikin ku duk wanda ya ga wani mummunan abu, falyughayyirhu bi yadihi, ya hana shi da hannunsa. In ba zai iya ba, yayi wa'azi. In ba zai iya ba, ya kyamaci abin a zuci. Annabi ya ce wannan shine mafi raunin imani. Don haka wajibi ne gare mu, idan na ga ɗan makwabcina yana yin ba daidai ba, in masa faɗa.
Ko da mahaifin bai so a yi faɗa ma 'ya'yansa, domin in ya sargance ya lalace, ai zai yi barbara ma 'ya'yanmu. Karka ce ai babansa bai da mutunci, in kai faɗa ma ɗansa ya rinka tada hankali kenan, ya rinka gaba da kai. A'a, gyara kake yi, kuma kai ka bi umarnin Allah ne. Duk wanda kaga yayi ba daidai ba, yi ƙoƙari ka masa tarbiyya yadda ya dace. Ka taso da ka zo masallaci, kaga ƴaƴanku na makwabta suna ƙwallo, kai ga ka da ƴaƴanka da ku tafi masallaci, sai ka ɗauki ƙwallon ka ce a je a yi sallah, in kuka dawo sai ku ɗora daga inda kuka tsaya. Kayi al'amru bil ma'rufi, kayi hani ga mummunan aiki. Wani ya sauka a anguwa ya fara sai da wiwi a anguwar, tun ƴaƴanku ba sa sha, amma akan aiki ƴaƴanku gidan su je su siyo. Sai ku tashi ku yi biye ku yi al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Ku san matakin da za ku ɗauka na shari'a a kan shi, in ma mai gidan ne ya tashe shi saboda musiba ne zuwansa unguwar. Wane ya zo ya kawo babban gidan kallon ƙwallo a unguwa, ta yadda yaranku madadin su tafi makaranta sai su je su fake a gidan kallon ƙwallo ko kallon fina-finai. Sai ku ɗauki mataki. Umarni da kyakkyawan aiki fa wajibi ne, kuma in mun yi mun yi makanmu gata ne, in kuma muka ƙi fa mun cutar da harta kawunanmu ne. Shi yasa idan muka bi cikin Alkur'ani mai girma, akwai ayoyi da yawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake umurtanmu da kyawawan ayin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hana mummuna. Alaramma, mu fara daga aya ta 104 cikin Suratu Ali Imran. Waltakum minkum.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Walau amana.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Minhumul
منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون.
Khuzil afwa.
خذ الأفو وأمر بالمعروف.
Khuzil afwa wa'mur bil urfi.
خذ الأفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. يأمرون بالمنكر يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Ya'muruna bil ma'ruf. Lu'ina allazina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji ta'ala ya ce, waltakun minkum ummatun, lallai ta kasance an samu waɗansu al'umma daga cikinku, ya da'una ilal khairi, waɗanda suke kiran mutane zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, kuma suna hana mummunan aiki. Umarni Allah madaukakin sarki ya bamu. Dole a anguwa a samu masu umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, irin waɗannan su ne masu rabauta. Allah ya sanya mu ciki. A wani waje Allah ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne mafiya alkhairin al'umma. Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukhrijat lin-nasi, da aka fitar da ku domin mutane. Menene babban aikin al'umma Annabi Muhammad? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hana mummunan aiki. A wani waje Allah ya ce khuzul afwa, ka riki afwa, ka riki yafiya, ka riki kawa da kai, Wa'amur bil urfi, kayi umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilin, ka kawar da kai daga jahilai. Ba kowa ya hauka da fada da ka haushi da fada ba, ba kowa ya jefe ka da ka jefe shi ba, he duwatsun naka su kare. Kasuwa in an raina ta ko sautu ba a mata, inji Bahaushe. Shara in an raina juji, in an raina shi ko shara ba a zuba masa. Khuzil afwa, Allah ya ce ka riƙe afwa, ka zanto mai haƙuri wajen zama da makwabcinka, ka zanto mai haƙuri wajen zama da iyalanka, ka zanto mai haƙuri wajen zama da iyayenka, ka zanto mai haƙuri kan dukkan mu'amalan da kake da sauran al'umma. Ka rinka umarni da kyakkyawa. In jahilai suka maka aikin jahilci, karka ce kai ma he karama, a'a, kai mai hankali ne. Cikin suratul Tauba Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, da muminai maza da muminai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Menene aikin su? Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, kuma suna hana mummunan aiki. Cikin suratul Ma'ida Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il, Allah an ci waɗanda suka kafirta cikin banu Isra'ilawa, ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, akan harshen annabin Allah annabi Dawud da annabi Isa ɗan na Maryama. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hakan ya kasance ne kan abin da suke na laifi na saban Allah, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka. Daga cikin laifinsu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu aikata mummunan aiki. Allah ya ce labi'sa ma kanu yaf'aluna, tir da abin da suka kasance suke aikatawa. Ya tabbata hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce malaman banu Isra'ilawa da suka ga mutanensu suna aikata munanan ayyuka, sai suka musu wa'azi, suka hana su aikata munanan ayyukan, su kuma suka ƙi hannuwa suka ci gaba da aikatawa. Su kuma malaman ba su ƙaurace musu ba, sai suka zauna tare da su, sai la'antan ta shafe su gaba ɗaya. Ai kun san hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa misalin wanda ke tsaye akan dokokin Allah da mai aukawa cikin saban Allah kamar mutane ne suka yi ƙuri'a suka hau jirgin ruwa mai hawa biyu, wasu na ƙasa wasu na sama. Annabi ya ce waɗanda suke ƙasan nan ba yadda za a yi samu ruwa sai sun hauro sama su samu wanda suke kusa da ruwa su da su ba su ruwa. To sai na ƙasan suka ce mun dame su, ya kamata mu kula jirgin daga ƙasa ruwa ya rinka shigowa. Annabi ya ce idan na saman suka bar na ƙasan suka kula jirgin, ba gaba ɗayansu za su halaka ba. To shine idan kuwa ga mutane suna aikata munanan ayyuka, in ku ba ku hana su ba, in fitinar ta zo he ta shafe ku. Wane yana sai da ƙwaya taramol a unguwanku, kaga ana aikan ƴaƴan makwabtanka suna zuwa su siyo, ka ce kai ƴaƴanka ka killace su ba sa zuwa su siyo. To wallahi idan musibar ta zo wata rana ya fada har gidan naka ba. Ashe idan mun ga ana aikata mummunan aiki, dole mu yi tsayuwan daka mu ga mun taka mu wannan mummunan hali da mummunan ɗabi'an burki. In ba mu taka mata burki ba, wallahi da a samu matsala. Yanzu galibi idan aka tashi bukukuwa a gida, da yawa daga cikin gidajenmu za ga an ɗauko makaɗa ne ana ta kiɗa ana rawa, kaga har lokacin sallah ma yayi. Kai wasu gangunan ma kuna sallah ma a cikin masallaci ma ƙaran DJ ya dame ku. Don girman Allah mutanen anguwan ba za su tashi su biya dihi ba. Akwai bawan Allah da an zo ana sallah kiɗa, har aka idar da sallah kiɗa, ana idar da sallah sai tashi ya ce jama'a assalamu alaikum. Aka ce alaikum assalam, ya ce a biyo ni mu je mu yi biye dihi. Wala kawai sai suka nufi wajen DJ inda suke mata ana ta rawa. Amma duk da haka da aka samu iyayen waɗannan da su yi baƙin ciki, an zo an yi ma 'ya'yansu kaza, an yi ma 'ya'yansu kaza, saboda galibi wasu iyayen sun zama iyayen agwagi. 'Ya'yan ne a gaban uwayen suna baya, abinda 'ya'yan suke so shi ransu ya shi da a yi. Ashe dole ne idan mun ga ana yin abu ba daidai ba anguwa, mu yi tsayin daka mu hana. In muka ƙi hanawa, idan musibar ta zo ba za ta tsaya kaɗai kan waɗanda suka aikata ba, za ta shafi hatta waɗanda su ma ba su aikata ba. Da haka hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, Wallahi ko dai ku rinka yin umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna 'anil munkari, kuma ku rinka hani ga mummunan aiki, aw la yushikanna Allah an yab'asa alaikum iqaban minhu, ko kuma ya kusa Allah ya aiko muku donu hukuba daga wajensa. Annabi ya ce summa tad'unahu fala yustajabu lakum, sa'annan ku roki Allah, Allah madaukakin sarki ba zai amsa muku ba. Da haka wajibi ne gare mu in mun ga za a yi ba daidai ba mu hana. In abun ya fi ƙarfinka Allah ya sani. Man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga mummuna abu daga cikin ku ya hana shi da hannunsa, biyadihi kenan. Wannan malamai suka ce ga hukuma kenan da kuma wanda kake da iko a kansu kamar iyalan gidanka. Fa bilisanihi, kuma da harshe kai wa'azi ka ce musulunci ya hana abu kaza, in sun ji sun ɗauka shikenan, in ba su ji sun ɗauka ba sai ka kyamaci abin a cikin zuciyarka. Annabi ya ce wa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Amma kaga ana aikata mummunan aiki kai baka hana ba, wala Allah ma kana tare da masu aikatawan, laifin kaɗe da su. Don haka anan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bunayya, ya kai ɗanɗana, a ƙimis salata, ka yi ƙoƙari wajen tsayar da sallah a kan lokacinta, wa'amur bil ma'arufi, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, wanha anil munkari, kuma ka hana aikata mummunar aiki, wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka, inna zalika min azmil umur, lallai hakan yana daga cikin manya-manyan al'amura. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga wasbir alama asabaka. Ba yadda za a yi ka yi umarni da kyakkyawa ka hana mummuna mutane su barka, sai ka ji zaki, sai ka ji baƙaƙen maganganu, sai an gaya maka komai ma. Don hakan ya sa ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da kuda karkayar. Umarni da kyakkyawan aiki ba a hana shi, kuma wallahi ko ba su ɗauka yanzu ba, wata rana za su tuna da kai, kana raye ko bayan mutuwanka. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi kan wannan gaba na bakwai ɗin, shine wa'au ay wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan duk abin da ya same ka. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada, inda muka yi kurakurai Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambaya. Wa alaikum salam.
Faɗakarwa akan kamar abokai, wani ya san abokinsa kamar suna tare a koda yaushe, amma kuma idan Ramadan ya zo, ya san wani lokaci suna kaucewa hanya, amma za su kauce. Kamar aboki da aboki zai iya kallon abokinsa a matsayin kamar madubi, ai wane kamar ya fi ni karatu da sauransu, kuma muna tare, shi bai bari ba, ni ba zan bari.
Kaga duk wannan irin wahayin shedan ne. Wani ma in kana masa wa'azi, akwai wanda aka masa wa'azi ma akan taba, yace na je aikin haji na ga balarabe ma makwabcin ɗakin Ka'aba yana shan taba. Kaga wanda ya ce ai abokai na wani da wani ni na ma fi su imani. Shi yasa wani mai hikima ya ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarini. In kana so ka san wane waye wane, karka tambaya waye wanan, tambayi su waye abokansa. Yadda abokansa suke haka da aka fassara shi. Kuma zama da maɗaukin kanwa kan kawo farin ne farin kai. Duk abokin da ba zai taimake ka wajen aikata ayyuka na alkhairi ba, wallahi tallahi ba abokin kirki ba ne. Duk abokin da zai jagorance ka zuwa wajen aiki na saɓan Allah ba aboki ne da ya kamata ka ci gaba da zama da shi ba. Akwai abokai na kusa, akwai na nesa. Abokai na kusa shine karka yadda ka zauna da irin waɗannan, amma irin na nesan nan wanda in kun haɗu a gaisa ne kawai a wuce, wannan babu laifi. Wala Allah makaranta ne ta haɗa ku, wala Allah wajen sana'a ne, wala Allah wajen aiki ne, ka san shi yana aikata munanan ayyuka, shi wannan ba ka riƙe shi a matsayin aboki ba ne kuna zama ku tattauna da shi, a'a, ana dai zaman tare ne ana gaisawa. Amma wanda za ka riƙe shi a matsayin amini, aboki, wala Allah duk abin da ya same ka dai zo kai, abin da ya same shi da ka je cikin gaggawa, to kai iya ƙoƙari ka zaɓi wanda ya fi ka imani dan kai ma ka ƙara imani. Kar ka zauna da mai aikata ayyuka na saɓon Allah, wallahi zama da shi zai sa kai ma ka shiga cikin aikata munanan ayyukan da yake yi. Muna roƙon Allah ya taimake mu wajen samun abokan zama na gari.
Ai manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce misalin abokin zama na gari da abokin zama wanda ba na gari ba kamar mai sai da turare ne da mai hura wuta a makera. Yace mai sai da turare ko ka saya ko ya baka kyauta ko zama da shi ka kama kanshi, mutumin kirki kenan. Ko ya sa ka kai aikin alkhairi, ko kuma kana ganin shi kana tare da shi yana ayyuka na alkhairi kai ma ka koya. Yace mutum misalin abokin zama na wanda ba na gari ba kuma kamar mai hura wuta ne a makera, ko dai tartsatsin makera ya kona ka, ko ka ji warin makera, shine mutumin banza, shine ko dai ya saka ka aikata munanan ayyuka, ko kuma zama da shi bai ce ka yi ba kai ma sai ka koya. Allah ta'ala ya kare mu. Na wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Malam, game da bayanin hadisin da ka kawo wanda wani ba ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai yana son su tare a gidan aljanna. Sai ya ce masa ya yawan yin
Sujjada.
To a nan ana nufin yawan yin sujada, ya yi ta yin sallah yana sujada, ko kuma ya in yayi sujada ya daɗe a cikin sujada, saboda ka zo ka ce idan mutum ya yi sujada ana
Zunubansa yana zuba.
Yawwa, to wanne ne ake nufi, ko duka biyu ko kuma?
Duka biyun. Ba da hadisi da muka kada farko, sahabin da manzon Allah ya ce masa tambaye duk abin da kake so, ya ce abin da nake so in dace da abokantaka da kai aljanna. Annabi ya ce banda wannan ba wani matsala, ya ce babu. Kun ga ba ma duniya a gabansa. Wala Allah da ni ne dan ce da duniya da lahirar duka ina so, amma shi kawai ya ce aljanna. Sai annabi ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni akan karan kanka da yawan sujjada. To malaman da suka zo shirin hadisin sai suka ce wannan yana nuna nafilfili na rana ana son yawan raka'o'i, nafilfili na dare kuma galibi annabi bai cika wuce raka'a 11 ba shi, amma mu ya ba mu dama ya ce salatul laili masna masna fa iza khashiya ahadukumus subh falyu'tir bi raka'a. Sallan dare ba iyaka, raka'a biyu ayi sallama, biyu ayi sallama, amma an fi son dogon tsayuwa a sallan dare. Amma salloli da raka yi na nafilfili na rana an fi son yawan raka'o'i. Da haka ba laifi ba ne idan na yi ruku'un na daɗe dan zunubai na su yi ta mene ta zuba, in na yi sujjadan na daɗe dan zunubai na su yi ta mene ta zuba, kamar yadda siffan sallan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta gwada mana, in yayi ruku'u yana dadewa, in yayi sujjada ma annabi sallama yana dadewa a sallolinsa na dare. Da haka ba laifi ba ne in kai ruku'un ka daɗe, in kai sujjadan ka daɗe. Kuma hadisin da ya ɗauki ka yawaita yin sujjada, ma'ana ka yawaita yin mene salloli na nafilfili, dan ba ƙaramin falala ba ne, yakan sa bawa ya rabu da zunubansa. Sannan kuma lokacin da mutum ya yi sujjada kuma lokaci ne da Allah yake amsa addu'a. Annabi ya ce mafi kusancin bawa ga ubangijinsa shine sadda ya kai goshinsa ina ƙasa. Ko da wani yare Allah yana jin kowane yare, ka gaya ma Allah damuwarka, insha Allah Allah zai yaye maka. Kuma annabi ya gwada mana duk sanda za mu roƙi Allah mu roƙe shi da ƙarfin gwiwa, Allah dai amsa. In Allah ya da ɗayan huɗu ne, ko ya baka abin da ka roƙa, ko ya musanya ma da mafi alkhairi, ko a jinkirta maka sai nan gaba, ko kuma a ajiye maka sai a lahira. Addu'a dai ba ta faɗuwa ƙasa banza. In kaga ka roƙi Allah ta faɗi ƙasa banza, to ka roƙa ne kana shakka. To shekarun jiya na yanzu kusan wata biyu kenan kullum sai na yi banga canji ba, ko kai Allah ba zai mene ba. Ka roƙa da yaƙini da ƙarfin gwiwan Allah ya amsa, insha Allah Allah ya amsa. Inda za a buɗe maka abun sai ga ashe gara da ba a baka wannan abin da kake roƙa ba, wala Allah abun ba zai zame maka alkhairi gare ka ba. Da haka muna addu'a Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ishfi mardana warham mautana. Allahumma ishfi mardana warham mautana. Allahumma ishfi mardana warham mautana. Ya Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Ya Allah cikin mu ka san bukatun kowa, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah cikin mu duk wanda ke cikin kunci ko damuwa Allah ka yaye masa. Marasa lafiyarmu na gida da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwarmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.
Amin.